Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 7 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci mai sauraro, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda ka sani an tafi hutu ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Club World Cup. Jerin ƙungiyoyin yanzu guda huɗu ne kacal suka rage a wannan gasa. An shiga matakin wasan kusa da na ƙarshe ƙwarai da gaske, semi final, inda mun sani cewar Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Chelsea da Fluminense su ne jerin ƙungiyoyi kacal da suka rage a wannan gasa ya zuwa yanzu a daidai wannan lokaci. Don haka wannan mako da muka shiga shine zai zama makon da za su ɓarje gumi, kuma za a samu jerin ƙungiyoyi guda biyu kacal waɗanda za su shiga wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Club World Cup kamar yadda ka sani. Amma a wannan mataki za mu shiga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin, amma hankalinmu ya fi karkata ne ƙwarai da gaske akan kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda nan ne inda ake toya waina. Duk da ƙarshen mako ne yanzu ne ake shirin shiga sabon makon ƙwarai da gaske, amma dai tabbas bayanan 'yan takaitattu ne ko shakka babu a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi, tunda kamar yadda ka sani kuma kamar yadda muke faɗa a kodayaushe, tabbas bayanai a ƙarshen mako ba su da yawa, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa. Gabari daga ranar Litinin nan zuwa ranar Juma'a, nan ne zaka ji inda za a ci gaba da toyo na ƙwarai da gaske, ana kuma zuba albasa a cikin man gyaɗa da wato manja yana soyuwa. Ko shakka babu za a yi bala'i tun da kakan wasa ta fara matsuwa. Ko shakka babu za mu dubi yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta tabbatar da sabon ɗan wasan da ƙwarai da gaske Martin Zubimendi a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai kan wannan ɗan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma bayanan da magoya bayan ƙungiyar suke son ji a daidai wannan gabar shine shin ina aka kwana kan lamarin ƙungiyar ta Arsenal da ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Ka bani hankalinka 100%, ka kasance tare da ni kawai shine abin da zan gama, dan akwai bayanai kan ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Akwai bayanai 100% a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kan wannan ɗan wasa. Daga nan za mu tsallake, dole mu dangana ƙasar Sifaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai bayanai shirye-shiryen da na tunkarar sabuwar kakan wasa, yunkurin ƙungiyar ta Barcelona na ganin ta inganta tawaga. Lamarin Marcus Rashford yana kan gaba a cikin lissafinta, wanda wannan ƙwarai da gaske zai kai mu sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United mu ji bayanai nan ma da muke ɗauke da shi a daidai lokacin da su ma 'yan wasanta suka kitse shirin kammala dawowa sansanin atisayen ƙungiyar domin fara shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa. Akwai bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya ita ma ko shakka babu. Sansanin Liverpool, akwai wani kalami na dan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da kan Diogo Jota. Shin me ya bayyana? Shin yaya ne lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool zai kasance a kakan wasa mai zuwa bayan rashin wannan dan wasa nata Diogo Jota da kaninsa Andre Silva a daidai wannan lokaci? Za dai mu dubi waɗannan bayanan insha Allah duka a cikin wannan faifan bidiyo, jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, musamman waɗanda na lissafo Arsenal, Real Madrid, Manchester United, Barcelona da ma wato sauran jerin ƙungiyoyi ko shakka babu har da Liverpool kamar na faɗa a daidai wannan gabar. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsinduma kawai. Amma dai ka san dole daga sansanin Arsenal za mu faro. Irin abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar, dole ne amfani da kuzari na tun daga mintin farko akan lamarin ƙungiyar har zuwa iya inda ƙarfi na kare kan lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan yanzu sun riƙe wuta a kasuwa. Abin da nake ta kira su yi su yi su yi tuntuni shine abin da suke ƙoƙarin yi a halin yanzu. In maka ta sarkin yaƙin Arsenal Lizu wai baki na ya buɗe saboda ba sa ƙoƙari a kasuwar ɗan wasa, amma yanzu tunda sun fara ƙoƙari to zan yi shiru shikenan. Sun fara yin abin da nake buƙata tintintini. Arsenal ba kowace ƙungiya ba ne da ka sani a da. Maganar gaskiya zan ga maka kenan a daidai wannan lokaci. Arsenal ƙungiya ne wanda ko saka babu yanzu magana take ne yanda za a yi ta lashe kofuna. Dan haka ba ta zo da wasa ba, magana take ta yadda za a ta cefan ƴan ƙwallo wanda za su taimaka mata ta lashe waɗannan kofuna ko shakka babu. Ka rabu da su manya ƴan adawa. Yawa ina ganin sa yana ta wani bayani dan yanzu ya samu sanyi, babu wasanni, amarya tana dan kulle ƙofa tana bashi ki. Billahi ladi barka bari bari kakan wasa ta kama, zaka gane Allah ɗaya ne. Ina ga maka. To a daidai wannan lokaci a cikin sassanin Arsenal, Arsenal ta tabbatar da cewa ta kammala ɗaukar ɗan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunanta Real Sociedad a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kamar da ƙungiyar ta tabbatar. Waɗanda suka bani yardan su, kun ga inda yardan ku ta kawo ƙwarai da gaske a cikin sansanin Arsenal. Na ga muku ba wata matsala.
Zubimendi zai zama mallakin Arsenal lokaci ne kawai. Ba maganar buga hankali, yanzu ya tabbata sabon ɗan wasan Arsenal da shi ya rantaba hannu akan kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayan nan ya tabbata cewa Zubimendi zai sanya riga mai lamba 36 a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ba zan manta ba, akwai wani yayana ina ce masa ya malam, malami ne shi, yawa tica uban karatu kake ji, shine zo yana ta jawabi bayan gasar cin kofin UEFA Nations League na cewar Arsenal ba za ta iya ɗaukan Zubimendi ba, kaza kaza. Nace masa ka kwantar da hankalinka, Zubimendi ya riga ya kammala tintintintini, ba wani dogon jawabi. Dan ya ƙoƙarin da ya nufa a gasa a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal shine yake buga hankali. Nace masa kar ya damu, gashi kuma abin ya zo ya tabbata. Shi ma sai nace masa ka dai gani yanzu ka bar Arteta da wato Andre Bata duk da shugaban muka bayan Arsenal. Eh, ƙwarai da gaske barista ya fito tunda ya samu lafiya a daidai wannan lokaci, ƙwarai da gaske sai dai mu taya shi murna kuma mu yi addu'a Allah ya kara masa lafiya ko shakka babu. Yace ya kamata ya samu lokaci ya gana da Andre Bacha, ya kamata ya ci zarafinsa saboda abubuwan da yake Arsenal bai dace ba a wannan kasuwa. Amma ka san me, waɗanda suka jagoranci wannan yarjejeniya, waɗanda suka tabbatar da cewa Arsenal yanzu haka ta mallaki Martin Zubimendi, dole ne a yaba wa Edu Gaspar da shida Jason Aito, wanda duk sun bar ƙungiyar a halin yanzu. Mutane ne wanda sun taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa hakan ta faru. Ka san a gasar cin kofin Euro a shekarar da ta gabata, shekara ta 2024, a lokacin da ɗan wasa Rodri ya samu rauni a karawar ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, a lokacin kalaman mai horas da 'yan wasan ƙasar Sifaniya shine 'yan wasansa su kwantar da hankalinsu, kowa ya fita fili ya taka iya abin da ya iya ya kuma nuna iyakar iyawansa. Aka saka Martin Zubimendi, ya ce musu su ɗauki abubuwa da sauƙi, su yi abubuwa a hankali, kada su buga hankali. Idan akwai mutumin da ya bi wannan bayani, ba wanda ya kai Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a halin yanzu. Shine ya sauƙaƙa abubuwa ga baki ɗaya ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya, ya nuna iyakar iyawansa, ya nuna tallafin da zai ba Arsenal wajen riƙe ƙwallo, ya nuna abin da yake ɗauke da shi ƙwarai da gaske a wato aljihunsa da zai kawo sabo a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wannan wasan shine matakin ƙalubale na farko babba a tarihinsa na Murzilida cikin gurbin Rodri a wannan gasa, duba da cewa bai wasu taka wasanni ma a wannan gasa ba ko shakka babu. Ka san shekarun da ta wuce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi zawarcin ɗaukan wannan ɗan wasa, ya ƙi ya amince da tayin ƙungiyar. To a wannan lokacin bayanai sun tabbatar da cewa abin da ya faru shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta je neman Mikel Merino, sai ta ce wa Real Sociedad, to abin da zai faru yanzu shine muna son Mikel Merino wannan shekara, shekara mai zuwa muna buƙatar Martin Zubimendi, dan ba ma so ya bar birnin San Sebastian a daidai wannan lokaci, muna so ya ƙara zama na shekara guda. Za mu yi jimillar kuɗi fam miliyan 80 za mu biya domin ɗaukar waɗannan 'yan wasa guda biyu. Gashi yanzu ta kammala. Daga nan sai ya watsi da lamarin Liverpool. Kuma abin da ya taimaka shi ne lissafi ya ga cewa tabbas yana da mu'amala mai kyau da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta. Shi kuma Arne Slot shekararsa ta farko kenan a cikin sansanin Liverpool, dole zai yi yunkurin sauya abubuwa, zai yi yunkurin kana su sabbin abubuwan, kuma bai sanya abubuwa za su kasance ba bayan tafiyar mai horas Jurgen Klopp daga cikin sassanin wannan ƙungiya. Abin da ya tallafa hukuncinsa kenan, ya yanke hukuncin zai jira bayan shekara guda ya dangana sansanin Arsenal, kuma kaga yanzu shekaran ta zo ya dangana sansanin Arsenal bayan ɗan jinkiri da aka samu. Yarjejeniyar ta kammala ne ainihi tun a watan Maris kamar da bayanai suka tabbatar. Dan kamar da ka sani an kwana biyu ana safa da marau kan wannan lamari ƙwarai da gaske. Dan wasa Martin Zubimendi bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske an sanya alamomin tambaya kan yunkurin Arsenal din, musamman lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yunkura saboda ta kawo Xabi Alonso, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda a lokacin da yake taka leda shi Alonso, Zubimendi yana kallon sa, amma duk wannan bai tasiri ba ƙwarai da gaske. Bayan raunin Rodri a sansanin Manchester City, City ta yi nazarin ɗauko ɗan wasa Martin Zubimendi, amma abin bai yi ba saboda Arsenal ta riga ta mamaye ko ina, ta tare ko ina, ta tabbatar da cewa babu wata matsala ko na minti guda. Martin Zubimendi ɗan ƙwallo ne mai ilimi. Martin Zubimendi ɗan wasa ne mai nagarta. Zubimendi ɗan ƙwallo ne wanda yanzu bayanai ma sun tabbatar da cewa saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ta dage, dole kowace ƙungiya ko ce kowane ɗan wasa nata sai ya je makaranta ya koyi abubuwa fiye da ƙwallon kafa, ya koyi ilimi ƙwarai da gaske. An bayyana cewa yanzu haka Zubimendi ya iya turanci ma. Yace to sauƙi ya samu a Arteta, ba sai ya tsaya yana wa Sifaniyan ciwon shi Zubimendi shi kaɗai ba. Yawwa, ko da zai tsaya Sifaniyancin ma akwai su Mikel Merino wanda sun iya turanci kusan babu za su tallafa domin fassara masa, amma an bayyana cewa ya zo da irin mataki gwargwado na iya turancinsa, don haka zai fahimci ababe da Mikel Arteta yake so ya gane a cikin filin wasa ko shakka babu. Abin da zan gaya ma guda ɗaya shine Zubimendi ya mai gurbin Thomas Partey, ya kai Arsenal mataki na gaba ƙwarai da gaske a wannan gurbi na lamba 6.
Magana ta gaskiya kenan kai tsaye abin da zan gaya maka. Arsenal ta samu ɗan ƙwallo wanda zai tallafa mata kuma zai inganta mata tawaga domin kai ta ga mataki na gaba. Ya shigo ya mai gurbin Partey, ɗan wasa Nørgaard wanda ake dakon cewar nan ba da jima ba zai zama mallakin Arsenal, shi ma zai mai gurbin wato Jorginho ne a cikin sassanin wannan ƙungiya. Lissafi ya kan kama a cikin sassanin Arsenal a daidai wannan lokaci shine abin da zan ga maka. Amma duk ba wannan ba, abin da shugaban magoya bayan Arsenal da shi da mutanen sa ƙwarai da gaske mun tattauna da Nuruddin ba. Nuruddin ya dawo ƙwarai da gaske daga hajjin sa, muna addu'a Allah ya karɓi ibadu, shine fatan mu a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. A sansanin Arsenal bayanin da kowa ke so shine Victor Gyökeres, Gyökeres ɗin da kowa yake buƙata tuntuntuni, Gyökeres ɗin da magoya ba da dama ransu ya lalace saboda ƙungiyar ta Arsenal ba ta yi yunkurin ɗaukansa ba. Bayanai sun tabbatar da cewa an samu tseko a yarjejeniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Victor Gyökeres da ɗan wasa Benjamin Sesko kai afuwa. Ka san mun ka bayani na cewar abubuwa sun ci tara. Bambancin an bayyana cewar bambancin euro miliyan 10 shine abin da ya kasance matsala a cikin lissafin. Dan ana ganin cewar Arsenal tana son biyan kuɗi ne euro miliyan 60, ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig tana so ne a bata akalla euro miliyan 90. An bayyana cewar shine inda matsalar take a daidai wannan lokaci, afuwan euro miliyan 80 kai. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting, ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig tana buƙatar euro miliyan 90. Kaga bambancin miliyan 10 daga 80 zuwa 90 shine bambancin ƙwarai da gaske. Kuma a lissafin su shine suna son euro miliyan 40 a tattaro su tashi guda a daidai wannan lokaci a danka musu a ce gashi. Sai kuma sauran euro miliyan 40 din da kuma ƙarin goman da suke buƙata suna so a kasafta ta ne ya zama da cewa an samu sauƙi a cikin lamarin an baza kuɗin. Arsenal ta gane cewa abin ba zai yiwu ba. Ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ma ta dage idan ba wai Arsenal ta yi wannan tayin ba ne ba za ma su shiga yarjejeniya domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa sun danka Arsenal ba. Arsenal ta ce to shikenan, ai in kun san wata ba ku san wata ba. Damuwar mu shine Benjamin Sesko, kun ki ku ba mu shi ku riƙe kayan ku. Akwai ɗan ƙwallo wanda a kasuwa wanda zai tallafa mana ƙwarai da gaske ya kai mu ga matakin da muke buƙata, kuma shi ma yana cikin lissafin mu. Arsenal ta yunkura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta tura jami'anta a ranar Juma'an da ta gabata suka dangana birnin Lisbon ta ƙasar Portugal domin ganin cewa sun saka makulli sun buɗe inda abubuwa suka ci tara ƙwarai da gaske a cikin sassanin Sporting tsakaninta da ɗan wasa wato Victor Gyökeres na ƙungiyar ta Sporting. Su ne suka je suka kunto kura kawai. Ya zama na cewar an samu wato sauƙi tare da maslaha kan lamarin wannan dan wasa. To bayanai sun tabbatar da cewa wannan yarjejeniya ta buɗe a daidai lokacin da Victor Gyökeres ya riga ya kulle yarjejeniyar kontragi na shekaru 5 tare da ɗaukar kuɗaɗen albashi fan 200,000 a ƙarshen kowane mako kamar da bayanai suka tabbatar. Arteta so yake kafin rufe wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, ko kuma in ce kafin Arsenal ɗin ta shiga sansanin atisayen shirin tunkaran sabuwar kakan wasa ta mallaki wannan ɗan wasan gaba kamar da bayanai suka tabbatar. Arsenal tana nan tana ci gaba da yarjejeniyar biyan kuɗi euro miliyan 65 tare da euro miliyan 10 zuwa 15 kuɗaɗen ƙari, inda ake ganin akwai wata euro miliyan 5 da za ta zama da cewar cikin sauƙi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting za ta samu wannan kuɗi. Sakamakon cewar ana ganin wannan zai ta'allaka ne akan wasanni da Victor Gyökeres zai murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bayanai sun tabbatar da cewa Gyökeres yana tura so yake Arsenal ta ɗauke shi yanzu yanzu. Ƙungiyar ta Arsenal tana tura ita ma. Abin da ya rage kawai shine a ka fasalin yadda ƙungiyoyin guda biyu za su san yadda biyan wannan kuɗi na ɗan wasa zai kasance. Tunda abin da ya rage kenan a halin yanzu. So suke a ƙulle yarjejeniyar ainihin farashin a san yadda za a kasafta kuɗin, shin shekara 2 ne ko 3 Arsenal ɗin za ta shafe kafin ta biya wannan kuɗi, shine abin da ya rage a daidai wannan lokacin a sani kafin kuma ƙungiyar ta Arsenal ta kammala komai kan wannan ɗan wasa. Tsabaragen yadda Gyökeres yake tura abubuwa so yake yi ma a daidai wannan lokaci Arsenal ta ɗauke shi yanzu yanzu, har ya kai ga matakin da ya rage kuɗin albashinsa, ko in ce ya yafa kuɗin albashinsa wata makararriyar euro miliyan 2 da yake bin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Ya ce ya haƙura, ya yafe, ya yafe, shi kenan. Shi dai kawai su sallame shi ya tafi ya tafi, dan ya riga ya ga musu dama ba zai dawo ma domin fara atisayen shirin tunkarin sabuwar kakan wasa ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Ba wasa a lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres, Arsenal kawai yake so yanzu yanzu ya dangana domin ganin cewa ya ci gaba da murza leda wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci kamar da rahotanni suka tabbatar. Kasan mutane da yawa za su ce ai lokacin da menene sunansa Martin Zubimendi ko dan wasa Victor Gyökeres Arsenal aka bayyana cewa ta zaɓi Benjamin Sesko, na zo na yi ta bayani na ce Sesko shine mutumin da ya dace, Sesko shine kaza shine kaza shine kaza. Maganar gaskiya shine ko dole ne Gyökeres akwai ababe da dama da ya ga ya kamata ya inganta kafin ya zama da cewa ya ba Arsenal ainihin abin da take buƙata. Ka san abin da aka fi tsoro a duniyar ƙwallon kafa shine a gudun an gudu ba a tsira ba.
Wannan babban matsala ne ƙwarai da gaske. Amma kuma duk ɗan ƙwallon da yake da irin lambobin da Victor Gyökeres yake da shi, ka san ya san ina zare ke. Ƙwallo 100 ko ce ƙwallo 97 a wasanni 103 da yawa ba. Da mugun yawa, duk da a ƙasar Portugal ne wannan kwambon ba da misalin 'yan ƙwallo irin su wato Darwin Núñez na Liverpool, wanda ya fito daga ƙungiyar, ga irin yanayin yadda abubuwa suka kasance bayan fitowarsa daga ƙasar wato Spaniya ko ce ƙasar Portugal shi ba a cikin wannan lokaci. Duk an fuskanci irin waɗannan bayanan, amma kuma ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya ba. Dole ne Gyökeres ya tashi ya tsaya ya inganta ababe da dama a cikin wasansa. Dole ne Gyökeres ya tashi ya tsaya ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta hanyar da ya dace, ya kuma yi amfani da irin damammakin da za su haɗa masa a kakan wasa mai zuwa, musamman a ɓangaren dasa ƙwallo da ka san mutumin nan a ƙwallaye 25 da aka saro masa da suka gabata, ƙwallo ɗaya kawai ci a cikin ƙwallo 25 da ya sa kai ɗaya kawai ci. Kaga Arsenal babu sauƙi, dole sai ya dage fa. Ba zai yi kullum kantashin ƙwallo da kafa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Amma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance, tunda har kaga Arteta ya sa Halis Stefanushi, akwai abin da ya ga yana ɗauke da shi ƙwarai da gaske wanda zai tallafa wannan ƙungiya ko shakka babu a daidai wannan gabar. Arsenal dai bayanai sun tabbatar da cewa tana nan tana tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan lamarin Noni Madueke, bayan ya tabbata cewa Madueke ya kulle yarjejeniyar wato albashi da kuma contracting da zai sanya hannu a kai. Bayanai sun tabbatar da cewa kuɗin da Arsenal za ta ci gaba da biyan sa shine irin wanda yake ɗauka a Chelsea, ba wani bambanci ƙwarai da gaske a wannan magana na albashi. Bayanan sun tabbatar da cewa inda rikici yake guda ɗaya shine maganar kuɗaɗe. Chelsea tana lissafin ya kamata ta samu akalla fam miliyan 50, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana nazarin cewa fam miliyan 40 kacal ya isa domin ganin kyau ta ɗauki ɗan wasan Noni Madueke na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Madueke ya riga ya amince kuma ya yarda da bayanan da Arteta ya bashi. Arteta ya sa hali ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ci fado Madueke. Abin da ya rage kawai shine jerin ƙungiyoyin guda biyu masu mu'amala mai kyau samu mafita kan gwadon lamari a wuce wajen kawai shine abin da ya rige a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato Chelsea a daidai lokacin da suke yunkuri na ganin an kammala wannan yarjejeniya. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kamar yadda ka sani, ta yi rashin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasanta, wato ɗan wasa Diogo Jota, wanda ya shafe shekaru wato da dama kusan guda 5 da suka gabata yana murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin kafin ya rasa ransa a haɗarin mota da ya ƙurai da gaske a makon da ya gabata. Shi da ƙaninsa Andre Silva suka kwanta dama kamar yadda ka sani. To a halin yanzu abin da ya fara damuna shine ƙwarai da gaske yadda jerin 'yan wasan Liverpool suke bayanai saboda rashin wannan ɗan wasa. Muhammad Salah ya ce wai tsoron dawowa birnin Merseyside yake, tsoron dawowa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yake a daidai wannan lokaci, saboda yana tsoron ya dawo ya fara tunanin Diogo Jota na rashin sa na kuma cewar ba zai taɓa sake kasancewa a cikin sansanin wannan ƙungiya ba har abada. Nace to kaga yanzu an shiga wani sabon lissafi ba kenan. Ka san shi Bature irin waɗannan abubuwan bai ɗauke su da wasa ba, maganar gaskiya. A ce kuna tare da mutum kawai tashi ɗaya fuf a ce ya kwanta dama, abin yana damunsa. Duk da Salah Balarabe ne, amma su ma ba sa ɗaukan abin da wasa ko shakka ba. Ko mu ma baƙaƙe ƙwarai da gaske yankin mu nan nahiyar Afirka, in dai har kana tare da mutum, wataƙila abokin aikin ka, wataƙila mutum ne wanda kuke da kusanci sosai tare da shi, musamman ma ɓangaren aiki, saboda Jota abokin aikin Muhammad Salah ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dole ne ka ji wannan alhini na cewar tabbas kayi rashi ƙwarai da gaske gagarumi. Ban sani ba, wataƙila idan kakan wasa ta nitsa, abin ya iya nitsa a cikin zukatan 'yan wasan, abin ya ɗan iya nitsa ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun ɗan samu sauƙi sun manta da lamarin. Saboda ka san abu lamarin mu 'yan adam, cikin kankanin lokaci sai a manta da mutum kawai shikenan, ko a manta da koma wane ne. Ka san mutum ya mutu ɗan kankanin lokaci, wallahi shikenan an manta ka. Yasa duk abin da kai kawai zai tafi tare da kai ne shikenan, abin da kai shine naka. To shine inda damuwar take. Wannan fa kalaman Salah ne shi kadai. Dole ne ka sani Salah ma da yake musulmi ma yana da tawakkali ƙwarai da gaske kamar yadda zo a cikin Qur'ani da hadisai, ko shakka babu yanda musulunci ya gwada. Amma maganar gaskiya shine sauran jerin 'yan wasan za su yi kewar ɗan wasa Diogo Jota, za kuma su saka wannan abu a ransu, wanda ina ganin hakan yana iya kasancewa wani matsala da zai kawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool matsala a kakan wasa mai zuwa. Ka san in ka saka baran kai dame ka ba, yana iya hana ka yin abin da kake so. Billahi lazi zai iya hana ka sukuni, ya hana ka sakat, ya hana ka yin aikin gama ta hanyar da ya dace gabaki ɗaya. Shine inda matsalar yake fa. Duk da ni ina ƙoƙari bana barin abin da yake damuna shiga cikin abin da nake ga maka. Ina ƙoƙari duk lokacin da ya zama da cewa na tsinci kaina a bakin aiki, wallahi ina dagewa in nuna ƙwarewa a koda yaushe. Ban yadda wani abu na rayuwa ya zame min damuwa ba. In ku na ga abin zai zame min damuwa, hakura nake, sai in ce to shikenan, sai na manta da shi. Saboda bayan da za a ce na zo ina ƙoƙarin kayatar da mutane, ni kuma ya zama da cewa bana wannan matakin da zai a kasan an samu damuwa.
Kaga ko ina ƙoƙari a shekara biyu akalla, shekaru 2 da suka gabata duka a kowane shekara, shekaru 2 da suka wuce na yi faifan bidiyo 330. Na yi a cikin kwanaki 365 na faifan bidiyo 330. Kaga yanzu mun cewa a kwanaki 365 na kasance a mataki mai kyau a kwanaki 330. Kaga na yi ƙoƙari yayi. Na yi ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske. To shine inda riƙe ke ni dai bana yadda, amma kuma ni ai ba bature ba ne. Bakin fata ne da ka da ka san baki ne, mamata yar Misauce, babana dan Misau ne, ni ma kuma dan Kano ne, a jihar Kano aka haife ni. To kaga ai zan iya shanye kofi da kofi a ci gaba da garawa ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali. Amma dai tabbas a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wannan abin yana iya kasance musu babban matsala a kakan wasa mai zuwa, musamman mutane ɗin da suke da kusanci da wannan ɗan wasa har ma da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Arne Slot ko shakka babu. Tunda ya tabbata cewa sun jingine riga mai lamba 20 duka domin ganin cewa sun karrama Diogo Jota, wanda kamar da ka sani kuma kamar da na kwana biyu ina faɗa ya kwanta dama a cikin sansanin wannan ƙungiya. Baba na mu ajiye Liverpool, mu ajiye Liverpool a daidai wannan lokaci, mutum da muna birnin Merseyside ne mu leƙa birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Wallahi na gama na ga Ruben Amorim kawai ya tafi ya je tseren mota British Grand Prix, ya je kallon tseren mota, hankalinsa a kwance har ya ɗan yi kyau hakan nan, ya ɗan yi saiti, ya manta da damuwar manyo na ga maka ya huta, ya ɗan yi haske hakan nan, ya kafin damuwa ta dawo. Billahi ladhi na ga maka na ga wani manyo yana ta mutsiya wai na saka su a gaba ina musu tsiya kullum. Ina jin Abubakar dan gwamnati da sanyin safiya yana ta jawabi wai cewa saboda ƴan manyo sun yi shiru shi yasa nake musu tsiyar da na ga dama kaza kaza. To me za ku ci? Maganan gaskiya, kun sai Matheus Cunha wata guda da kwanaki kuna fafutukar ɗaukan Bryan Mbeumo, ana maganin sati 5 yanzu, amma dai ka san ko yaro ne aka haife shi sati 5 ne, ka san dai ya fara girma ko a maganar gaskiya. To ku dai kuna nan har yanzu Mbeumo dai sai a hankali. Eh, Mbeumo sai a hankali, wataƙila sai shekara ta 2060. Bari mu sha mu gani yadda abin zai kasance a daidai wannan lokaci. Amma fa Ruben Amorim ya je kallon tseren mota a daidai lokacin da ya tabbata cewa Man U tare da Victor Gyökeres. Ba maganin Gyökeres. Kuma ni inda abin ya fara damuna a cikin sansanin Man U ma shine yanzu haka lissafin da suka zo da shi wannan kasuwa shine su ɗauki ɗan wasa wato Liam Delap, shine wato ainihin abin da suke so a mataki na farko a cikin lissafin su na maganar lamba 9. In babu shi ko sai ɗan wasa Victor Gyökeres. In kana ga dama zaka iya juya, musamman idan da an ce sun samu tikitin gasar cin kofin zakaru. Suna iya ɗaukan Gyökeres ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ƙalubale ba. To yanzu babu Gyökeres ɗin, babu Liam Delap ɗin gabaki ɗaya, Man U kawai sun tashi a tutar babu ina ga maka. Ba kowa! To za su ɗauko? Na ga suna ta maganan wai Dominic Calvert-Lewin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Dominic Calvert-Lewin fa. Ka san a wani mataki har da Jamie Vardy na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City shi ma ya kasance a cikin lissafin ko shakka babu. Ai dan gwanda-gwandan ma shine Ollie Watkins. Ollie Watkins da za su iya dagewa su cire wannan kuɗin akalla fan miliyan 50 zuwa 60 su ɗauko shi da sun samu sauƙi. Da sun manta da lamarin Rasmus Højlund. Amma na ga wani hoto da wani ya saka ɗan wasa Bryan Mbeumo da shi da Matheus Cunha a bayan Joshua Zirkzee. Wani ya ce wannan hoton daga ka gani sai ka rantse ka ce an dasa gashi ne wani. Daga kan Bryan Mbeumo kansa ka san shi ba komai. Sai dan wasa Matheus Cunha akwai dan gashi daidai gurgudu, sai kuma kan Joshua Zirkzee gashin ya tsiro da yawa. Nace billahi lazi abu in ga gani kai ma sai ka yi dariya. Yace kamar an dasa mutum gashi. Yawa haka lissafin ya tafi cikin kwanciyar hankali. Nace to ba mu sani ba ko sai mun fara dasa su kan Umar gashi ne ko ne abin zai kasance. Amma babban na lamarin manyu sai hankali, abubuwan ba kyau ko na minti guda. Gashi dai wannan makon ranar Litinin ɗin nan za a da cikin sassanin atisaye, za a fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. To ɗan wasan ma da suke son sayarwa ma dai shiru. Ana ta jin bayani kan Sancho da Juventus, shi ma dai an makale tukuna. Daga nan mun ji bayanin Manyu da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis kan Anthony Sit. Shi ma kamar mallam ya yi shiru a shiru. Garnacho kan ma ba a cewa komai akan sa yanzu. Sit kawai kake ci. To shi ko Marcus Rashford an bayyana cewa a wannan makon da aka shiga Manchester United din ta shirya wani sabon gana da wannan dan wasa, duba da cewa Rashford ya amince cewar ƙwarai da gaske dole ne ya bar Manchester United saboda baya cikin lissafin Ruben Amorim ko na minti guda. Akwai jerin kungiyoyi da suke buƙatar sa a daidai wannan gabar kamar da bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske, kuma kan gaba a cikin lissafin ka sani cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne, wanda a halin yanzu an bayyana cewar Barcelona dole za ta ɗaga kafa a yunkurin ta na cefano Luis Diaz, sakamakon cewar ta sani Liverpool har ma da shi kansa Luis Diaz ɗin ƙwarai da gaske suna cikin alhini na rashin ɗan wasa Diogo Jota wanda ya kwanta dama a makon da ya gabata kamar da ka sani a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to lokaci zai jira ku ne, kuma ku da tabbacin za ku ɗauke shi ba, kuma ba ku da tabbacin cewar Diogo Jota nan kuna iya sayan sa.
Ka Juno Diogo Jota, astaghfirullah. Dan wasa Luis Diaz kai ba ku da tabbacin za ku iya ɗaukar Luis Diaz a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool saboda akwai rikita-rikita. Ku yi haƙuri da Rashford ɗin nan kawai. Ku dage fan miliyan 40 ne ku kashinta. Shikenan ku danka manyu ku ɗauki Marcus Rashford a wuce wajen. Amma ba ga ka san manyu ya taimake su bayan billahi ladi manyu in ba wai an haɗa kai an taimaka ga maka nan da wasu 'yan shekaru ana iya binne ƙungiyar ko kuma su koma fafutukar dangana gasa mai daraja ta biyu kamar da suka a kakan da ta gabata. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda suka kasance. Dole a wannan matakin mu raba kafa tunda mun shigo sansanin manyu mun yi maganar Rab Marcus Rashford, mu dangana ƙasar Spaniya sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gaban, wanda Barcelona kamar da na ga maka an bayyana cewa ta dasa aya yunkurinta na cefano dan wasa wato Luis Diaz, saboda ta sani Liverpool tana cikin alheri da kuma kuka tare da takaici na rashin dan wasa Diogo Jota wanda ya kwanta dama kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu an bayyana cewa Barcelona hankalinta ya kwanta, ta nutsu bayan rashin dan wasa Nico Williams ma a yunkurinta na ganin cewa ta ce shi. Yanzu an bayyana cewa Barcelona tana kallon toganta a mataki mai kyau, tana ganin cewa tabbas tana da 'yan wasa masu nagarta wanda za su kai ta ga mataki na gaba a kakan wasa mai zuwa kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. To bayanan da suke fitowa kenan daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan dan wasa Nico Williams da ya rasa wato fatansa na dangana wannan ƙungiya bayan ya sabunta kontragi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club kamar yadda ka sani. To bayanin shine dama ke Barcelona ne suke buga hankalinsu da su da magoya bayan ƙungiyar. Ni shine inda damuwa naki. Kun dage lalle lalle sai kun sayi Nico Williams. Nura Walaro kullun zai ce maka sai dai Desire Doue. Kwarai ku da gaske Alhaji Aliyu Salihu ta Gombe ne kawai zai ce maka a'a, Marcus Rashford din ne shine rufin asirin su. Ko shugaban magoya ba damuwarsa bana zai ce maka Nico Williams, Nico Williams kullum. Yawwa, mutum ɗaya ne kawai a cikin sansanin ƙungiyar wanda muka samu fahimtar juna da shi ƙwarai da gaske shine Injiniya Abdurrahman. Shi ya dage lalle lalle a bar Rufa'i ci gaba da buga wannan gurbi kawai. To me za ku buga hankali dama? Kun san ni ko dama ya ci amanan ko kakan da ta gabata. Yanzu ma gashi ya ƙara tafka muku wani tsiya ga shi kenan an raba gari. Kowa ya kama gabansa. Kowa ya tafi gidan babansa, asirinsa a rufe, a wuce wajen a daidai wannan lokaci. To Barcelona dai ana ta maganar inganta guraben gaba, inganta guraben gaba shine inda hankalin ta ya karkata ko shakka babu. Ka san akwai wani dan wasa Roony Bardghji nan, Roony Bardghji ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen. Ka san sun sayi shi dama, sun kulle yarjejeniyar euro miliyan 2 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa. To ɗan wasan tuni ya dangana birnin Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin Fabrizio Romano, fitaccen masani akan kasuwar musanyar ɗan wasa, wanda ya bayyana cewa ya kammala kashin farko na wato gwajin lafiyarsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Komai dai an riga an kulle yarjejeniya akai, abin da ya rage kawai shine yaron ya kammala gwaje-gwajen lafiyar nasa gabaki ɗaya ya kuma sanya hannu tare da rantaba hannu akan kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya kawai a wuce wajen. Roony Bardghji dan wasa ne wanda kamar da ka sani bayanai sun tabbatar, kuma shi ma Fabrizio Romano ya ƙara jaddada cewa zai bi tawagar Barcelona zuwa yankin nahiyar Asiya domin wato kasancewa a tawagarsa da za su fafata wasanni tare da atisayen share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Hansi Flick da shi da Deco mutane ne wanda aka bayyana cewa sun yi imani akan iyawar wannan dan wasa na dacewansa ya kasance a tawagar farko na wannan ƙungiya har zuwa wato a daidai lokacin da za su kammala wannan atisaye tare da wasanni da za su murza da shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa a wannan yanki na nahiyar Asiya. Maganan gaskiya shine an saya wa Lamine Yamal ne mataimaki, wanda mataimakin nasa ma yayansa ne dan bala'in na. Mataimaki aka saya Yamal amma mataimakin kuma yayansa. A ga ko wannan mataimakin zai sha zama abinci kenan. Shi yasa dole ne ya je karɓar tawagar ƙungiyar ƙwarai da gaske. Ka san kana irin wannan matakin na ƙarancin shekaru fa sai kana da iyawa, fitaccen iyawa, iyawa na gani in faɗa kafin jerin kungiyoyi su baka dama tun a farin farko kamar za musu leda ba. To shine inda babban tashin hankali yake ƙwarai da gaske wannan dan wasa, ga wani mai a gabansa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiya wato ta Barcelona, Lamine Yamal, wanda yanzu muhawarar Ballon d'Or ake ci gaba da yi da shi ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon gaba. To makarkare bayani a birnin Barcelona kafin mu dangana sansanin Real Madrid ƙwarai da gaske a ƙasar Amurka. Bayanai sun tabbatar da cewa komai yana matakin da ya dace. Yunkurin Barcelona na sabunta kontragin Szczesny mai tsaron ragar ƙungiyar. Ana sa ran cewa daga zaran ya dawo shikenan. Yana dawowa daga hutunsa da ɗan je, ka san yanzu ana huta. Yana can yana ɗan busa sigarinsa. Daga zaran ya gama shikenan magana ya riga da ya ƙare.
Sai dai kawai ya dawo ya sanya hannu akan kontragin sa ranar 13 ga watan Yuli a wuce wajen kawai ya kasance tare da tawagar farko na Barcelona da za su dangana wannan yanki na nahiyar Asiya domin fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To sai dai mu jira mu gani kawai a daidai wannan lokaci shine abin da za mu ce, amma akwai rikici ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya kan maganar matsalar raga. Ina gaya ma gaskiya, dan ka sani har yanzu ana nan ana muhawara kan lamarin Marc-Andre ter Stegen. An bayyana cewar Barcelona yanzu lissafin ta shine kada ta kuskura ta ci zarafin wannan mai tsaron raga. So take ta lallaba abin cikin kwanciyar hankali, ya zama na cewar sun samu matsala tsakanin su, sun samu mafita tsakanin su, an kuma san yadda za a raba gari cikin kwanciyar hankali saboda gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kar su kawo masa tsaiko, kar su shiga hanyarsa, za su gaya masa gaskiya ba shi da gurbin murzali da a cikin sansanin ƙungiyar. Za su faɗa masa kawai in har yana son lokutan wasa to dole ne ya tafi. Kawai shine suna da mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Espanyol da suka kawo cikin sansanin wannan ƙungiya. Suna da mai tsaron raga Szczesny ƙwarai da gaske wanda kakan da ta gabata shine tallafa ƙungiyar a dukkan wasan da ta murza, wanda shine zai kasance na biyun Joan Garcia ƙwarai da gaske a wannan ƙungiya. To yanzu inda fafutukar take a daidai wannan lokaci shine makomar Marc-Andre ter Stegen, wanda suna ganin fa yanzu kan kwanansa ya ƙare, bisu ne shi kawai shine abin da ya rige a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga lamarin da zai kasance alhajin Allah kai. Mu ajiye Barcelona a wannan mataki mu je ƙasar Amurka sansanin Real Madrid mu karkare wannan faifan bidiyo kawai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Xabi Alonso ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya, saboda yadda ya sauya fasalin ƙungiyar cikin kankanin lokaci ya kuma kai ta ga mataki na gaba. Akwai bayanan da Alonso yi wanda duk da cewa ƙwarai da gaske maganar gaskiya na niyan jinjina masa ne shi kaɗai, amma kuma kalamansa da na gani ƙwarai da gaske kan mai tsaron raga Thibaut Courtois shine abin da ya sa na taka birki. Na ce Courtois nan ma fa ya cancanci a kwana biyu ana maganar sa, saboda wannan ƙwallon da ya ture fa wane yaro ne, ba kowane mai tsaron raga ba ne zai iya ture maka wannan ƙwallo da ga maka. Ƙwallon da Marcel Sabitzer ya bugo a wasa a mintin ƙarshe na karawar Real Madrid da Borussia Dortmund ba, billahi lazi wannan zallan zunzurutun nagarta ne da kuma iyawa. Shi kansa Alonso bayyana cewa ya Thibaut Courtois shi kaɗansa yana iya lashe wasanni wa ƙungiyoyi. Na ce a kai da ka gani da idanka ka gaskata ai, kai da aka akan idanka, a haba mallam haba, ai ka ga bala'i kai kaɗanka. Yawwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid lokacin da Thibaut Courtois ya ture wannan ƙwallo, amma ba sabon abu ba ne. Courtois da shi kaɗai ma ke wasa da shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan wannan kafin wannan mummunan raunin da ya samu wanda ya shekara guda na jinya a cikin sansanin ƙungiyar. Ka manta ne? Haba mallam. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru da Courtois aka yi wannan wasan. Ka manta da sauran 'yan wasan Real Madrid da rana. Vinicius Junior ya zura ƙwallo guda ɗaya ta ƙwarai da gaske a wannan kara wanda ya ba Real Madrid nasara. Amma an gaya ma gaskiya, Courtois shi kaɗansa ya ture ƙwallo guda 12 da 'yan wasan ƙungiyar irin su Muhammad Salah, Sadio Mane da sauran jiri suka ta kai harin zura ƙwallo. Courtois shi kaɗai ya ce ƙarya kuke. Aikinsa ne dama ya saba. Shi dai Alonso kawai wannan shine karo na farko da ya kalli wani mai tsaron raga irin wannan bala'i. Shikenan. Amma bai maka komai ba tukuna. In dai Courtois ne bai ma ga komai ba tukuna, kawai shine abin da zan ga masa, saboda Courtois fitaccen mai tsaron raga ne a duniyar ƙwallon kafa alhajin Allah. Kai a cikin sansanin Real Madrid, Alonso ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙungiya ne wanda take iya juya abubuwa a kowane minti kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Yace a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙungiya ce ta zamani wanda ƙwallon kafan zamani ko ya sa hali maka kuma ya tilasta maka dole ne ka kalli abubuwa ta ɓangarori daban-daban ka kuma san halin da kake ciki. Alonso ya bayyana cewa shi a halin yanzu bai damu ko wani minti guda akan salon da zai buga na wasa ba ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa damuwansa a kullum shine ya zauna ya kalli lamarin yadda abubuwa suke tafiya, kuma a kowane minti ya dinga sauya tawagarsa tana tafiya akan matakin da yanayin yadda wannan wasa ya kasance shine inda damuwarsa take ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Nace irin waɗannan kalaman su ne abin da yake ƙara tabbatar da cewa ƙwarai da gaske za a yi rikici da Real Madrid a kakan wasa mai zuwa. In gaya maka gaskiya, ina irin watan Janairun nan haka zuwa watan Fabrairu, a nan ne za a yi bala'i da su bayan sun gama fahimtar abin da bayan abin ya bi jikinsu baki ɗaya. Kasar nagarta fa shaggen abu ne, ina ga maka. Ka rabu da a ƙwallo za ka iya faɗan magana akan komai, amma nagarta duk abin da za ka faɗa kai wallahi zai baka kunya. Ko mutum bai da atisayen gida ƙwallo idan ya iya za gani a jikinsa. Ina ganin Elias Awal ya saka rigar Real Madrid yana ta wasu jawabansa, kaka mai zuwa sai ma sun kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za su ɗauki fansa. Nace masa to shikenan.
Za dai mu jira mu gani ƙwarai da gaske kakan wasa mai zuwa. Amma ga ba gaskiya, Alonso gwaska ne. Shi kansa ya ba da misalin yadda Fran Garcia yake ƙoƙari a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Na ce masa eh, Fran Garcia na ƙoƙari, amma kana buƙatar ɗan wasa ƙwarai da gaske wanda zai zo ya buga maka wannan gurbi, ya zama da cewa kana da kwanciyar hankali. Dan Fran Garcia ka sani sai a hankali lamarin, amma Alonso yana amfani ne da kuzarin da yake da shi na hawa da sauka cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin kyafta ido fa Fran Garcia zai iya fita a guje je ƙarshen fili ya dawo. Ba ruwansa. To da wannan Alonso ke amfani. Kuma ka san dai maganan gaskiya, irin waɗanda ba su dan wani iya ƙwallo ba sa ganin su fitattun ƴan ƙwallo ne a duniyar ƙwallon ƙafa ba, sun fi bin bayanai idan mai horo ya ba, sun fi bin dokoki da ka'idoji idan mai horo ya sanya musu. Shine abin da yake faruwa da Fran Garcia a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. To Real Madrid an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba ta da aniyar biyan kuɗin fansa na ɗaukar ɗan wasa Alvaro Carreras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ina wato Benfica a wannan kasuwa. Su dai an bayyana cewa ba wai ba za su biya kuɗin ba ne kawai don ba sa san biya ko don rawar da Fran Garcia ke taka a cikin sansanin Real Madrid ba ne a halin yanzu. Su sun ce ba za su biya kuɗin ba ne kawai saboda suna ganin farashinsa bai kai haka ba. Nake to shikenan. Ai dama ba kowa ba ne sai farashinsa ya kai haka zaka biya kuɗinsa ka ɗauke shi ba. Akwai wanda zaka biya kuɗin saboda kana buƙata. Hakan yana iya faruwa, amma ko Real Madrid ne ba mu isa mu gaya muku ba saboda kun fi mu sani. Eh, ko an yi bayanin ma za su ce maka a'a, su abin da suke shine daidai. Real Madrid shine ƙungiyar da duk duniya babu irin ta, abin da suke gaya ma kenan. To mu bar su su da Fran Garcia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Duk inda ta ruwa dai rijiya ne namu. In kun yi ƙoƙari mu yaba muku, in kun kwafsa mu ce kun kwafsa. Hankali a kwance ba kwa. Yawa ko ba kai wani Buhari lawan shugaban mu ba za ka zo ka ce kai Allah wani, to ka zo ka faɗa. Real Madrid an bayyana cewa a halin yanzu ta shiga nazarin yadda za ta samu Endrick mafita, saboda Endrick ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci ke tunanin yadda makomar za ta kasance, dan yana nazarin barin ƙungiyar ne akan yarjejeniyar dindindin, ko yana nazari na ganin ya wato bar wannan ƙungiya akan matsayin aro, dan shi nazarinsa duka ta kare akan gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Shi damuwarsa ya buga wannan gasa ne, dan haka ya sani yana buƙatar mintuna na murzale da ƙwarai da gaske a kowace ƙungiya ke, kuma ya taka rawa kafin ya samu wannan gurbi a cikin sansanin wato ƙungiyar ta ƙasar Brazil na dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. To mutumina, wai ya aka Endrick yake son barin Real Madrid ne? He, Gonzalo Garcia na ga maka. Gonzalo Garcia ba, goals na gama. Shine abin da ya sa ƙwarai da gaske a cikin sansanin Real Madrid. Ina ganin Musa ai na ƙungiyar ta Real Madrid a ɓangaren comment section yana ta mutsiya wai na ce Gonzalo Real Madrid. Gonzalo Garcia kai. Eh, goals ne. Wallahi ne kawai ke zira a raga, shi yasa aka sauya sunansa a daidai wannan lokaci ya koma Gonzalo Garcia. Saboda kamar da na kawo maka bayani, rabon dan wasan Real Madrid da ya murza kuɗi ya zira kwallaye guda huɗu a wannan gasa na cin kofin Club World Cup tun Cristiano Ronaldo a shekara ta 2016, shekara 9 da suka gabata. To shi dai ma dai Garcian yanzu babu tabbas kan makomarsa. Duk da bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci dan wasan san zama yake a cikin sansanin Real Madrid, kuma Alonso shine mutumin da yake son ya zauna a cikin sansanin wannan ƙungiya, amma yana da tayi kusan guda 10 akan teburin sa halin yanzu. Rabi da kwatan kungiyoyi da ƙasar Spaniya an bayyana cewa suna buƙatar sa. Bayan nan akwai kungiyoyi da ƙasar Ingila da kuma ƙasar Italiya da suke son wannan dan wasa. Kuma a ranar Juma'an da ta gabata, gana wanda jami'in wannan dan wasa ƙwarai da gaske aka bayyana cewa sun yi da wasu manema labarai ba su ba su tabbacin cewa zai zauna a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Amma kuma a halin yanzu akwai manyan mutane masu muryoyi masu ƙarfi a cikin sansanin Real Madrid da suke goyon bayan zaman dan wasa Gonzalo Garcia a cikin sansanin ƙungiyar. Mataki na farko shine mai horaswa Xabi Alonso. Nace to Alonso da yake gani da idansa wannan bala'in da yaron ne yake zai ce masa ya tafi ne? Ai ba zai yi ba. A'a, ba zai yi ba. Gonzalo Garcia zama daram dam ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid, ko don sa Alhaji Kabiru su ci gaba da jin daɗi, sa Alhaji Naziru na ƙungiyar ta Real Madrid su ci gaba da jin daɗi, don wannan yaron na gane yana faranta musu ko shakka babu. Nace maka Madrid sun samu wani mai ba, a Madrid sun samu mai. Wannan yaron shege ne. A Gonzalo Garcia gwaska ne. Kai dai ka bar shi da zar ƙwallo a raga kawai. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifin bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.